Najeriya, inda bayanai ke ci gaba da fitowa daga jihar Zamfara kan wata gagarumar nasara da dakarun tsaro suka samu bayan wani artabu da 'yan fashin daji cikin makon jiya a yankin Ɗan Marke na ƙaramar hukumar Bukuyum. Wani shaida ya ce ya ga gawawwaki a cikin dajin fiye da 100 bayan fafatawar ta maraicen Talata a makon jiya kenan. Hukumomi a jihar dai sun ki cewa uffan game da wannan ikirari. To amma wata majiyar tsaro a Zamfara ta ce ba shakka jami'an tsaro sun gudanar da samame a baya-bayan nan. Ga dai ƙarin bayanin da shaidan ya yi wa Muktari Adamu Bawa, amma mun saka ya sunansa saboda dalilai na tsaro.
An kashe su da dama, an ɗauko mashushuka sun hima shan 50 da kayayyakinsu da komi, gawawwakinsu na nan babu adadi. Wanda duk ya ce ma ya san adadin gawar da an kashe ya ma karya.
Me yasa?
Saboda kowa bai san adadin bakin gawar da kashe ba, saboda wasu sun gudu sun kai can cikin daji sun mutu, ba a ga gawawwakin su ba, sai dai ana yawo can cikin daji sai a ga gawar su. Muna yawo ɗaya sai mu ga gawar wani ya shi can cikin daji, wani kana yawo can sai ga gawar wani shi cikin daji.
Amma kai kamar gawa nawa ka gani?
Gaskiya ni in nake ma ga adadi, ni ba san adadin bakin abin da na gani ba gaskiya, gawa ta yawa ƙwarai.
Ta yi yawa?
Ta yi yawa gaskiya.
Kamar ta kai 20 haka kenan.
Wallahi bari magana 20 ta haɗari.
100 fa ka ce, ka irga ne ko kuwa?
Subhanallahi, duk wanda muke tare da shi wurin nan da gani ta haɗari. Ta ɓarayin ne na daji kuma dukkin nafan ne wallahi.
Amma kun shaida su, kun iya gane wasu daga cikinsu ne haka ko kuwa?
Akwai waɗanda aka gane duka su ne, hamma na karkara, mutanen karkara waɗanda aka gane guda uku daga cikinsu. Illanen karkara waɗanda yake suka kai musu amfomomin su ne, sai Allah ya kaddara ta rutsa da su.
Wato waɗanda suke kai musu bayanai suna tsegunta musu bayanai na mutanen gari.
Awo, to sai Allah ya kaddara ta rutsa da su. Mutum uku na aka gani waɗanda aka gane.
Amma gawar ta kai 150 haka, tunda kana cewa sun fi 100?
Wa'annan sun hi 100 wa don nan dai waɗannan tun inda an ka aikin nan gawar da annan ta yi 100, waɗanda na mutu can cikin daji kaga ba sa adadin su ba. To bancin nan akwai wata daba wadda an ce mana jirgi ya fasa da daddare. To kaga ba can ba sa adadin abin da aka kashe ba, tunda ba mu kai can ba.
Wace daba ce?
Wannan daba ta bage ga. Shi kuma waye gari narba ne.
To ka ce wai har kayan su an ɗebo.
Ka masu shuka sai da wato shi ne bayani da dama suna ɗauko masu shuka suna kawo ɗaki takwas. Da dama wanda aka kwaso aka kawo ɗaki takwas sai mashin 50.
Kuma kai kaga mashikan?
Sosai, ba magani ba har taɓi na yi.
Akwai wata shaida a jikinsu da ke nuna cewar an yi artabu aka kwaso mashina?
Eh, akwai, don saboda ga halbi nan ga jikin masu shukan na bindigogi.
Amma makamai fa?
Makamai yanzu suna nan hannun sojoji.
Kuma kun ga makaman?
AK-47, AK-49.
Daga ɓangaren sojojin ko kun ji labari haka cewar me ya faru a ɓangaren su?
Ban ji wani abu wanda ya faru a ɓangaren su ba. Allah ya kare su gaskiya, ban ji wanda ya samu matsala daga cikin su ba.
Baka ji ba ne ba ko kuma kuna da tabbaci?
Kuma muna da tabbaci babu wanda ya samu wata matsala gaskiya daga cikin su.
To yanzu wani hali ake ciki a nan yankin?
Yanzu inda muka ganin adda sauran barayin na wa'anda da sha mutane kai Barikin Daji, Lonke, Saula, Sabon Birni, Maidanga, Lonka. Yanzu wanga wuraren nan barayin nan suke da saura inda sun ka sha mutane kai, kowa ya damu, mutanen suna son ɗiba abin aikin su babu hili.
To BBC da ya ta tuntuɓi rundunar 'yan sanda a jihar ta Zamfara. To amma mai magana da yawunta SP Muhammad Shehu ya ce sai dai a nemi sojoji domin kuwa su ne suka jagoranci wannan aiki, yayin da Kaftin Yusuf A. Ibrahim mai magana da yawun Brigade ta ɗaya da ke Gusau ya ce ba zai iya ɗoras da komai ba saboda baya gari. To daga batun tsaro sai kuma na lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.